Wannan ya ce, malam, na ce ba a bin kowa sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shi kadai. Sai wani ya ce, wane ya gaya maka haka? Sai na ce masa, kai ne ka gaya min a wajen karatu. Sai ce faɗar haka kuskure ne, dole akwai waɗanda sai ka bi ta hanyar su sannan za su ƙarasa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yi mana bayani. Haka ne ba haka ba ne? Duk yanzu ai karantar da abin da Annabi ya ce a yi dama ai shine abin da ake so, ko? Duk mutumin da zai karantar da kai manzon Allah da saƙon manzon Allah da addinin manzon Allah, ai za ka bi shi ne akan karantarwa ba koyi ba. Koyi kan manzon Allah ake koyi da shi. Yanzu ai duk malaman da suke karantar da mu ai ba aiko mana su aka yi ba, ashe ba su za mu koyi da su ba. Abin da suke karantar da mu za mu duba mu ga abin da suka ce Annabi ya ce ayi shi za mu. Dan su mutane ne, za su iya kuskure, za su iya daidai, za su iya ganganci, za su iya kaza, za su iya mantuwa, za su iya yin kaza kaza. Saboda haka su masu karantarwa ne, amma su karantar da mu abin da manzon Allah ya ce. In wannan ne za ka bi wanda zai karantar da kai manzon Allah, amma wanda zai karantar da kai nasa maimakon na manzon Allah, sai zo yana maka magana falalarsa ko falalan malaminsa ko falalar ƙungiyarsa ko falalar ɗariƙarsa. Ƙarshe da ka shiga sai ka ga duk abin da ake koya maka ba wanda manzon Allah ya zo da shi ba ne. Daga malam wane, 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 daga malam wane. Wani ma sai bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah da shekara 1000. Shekara 1000 ana musulunci babu shi. Sai ya zo ya ce ga wani abu sabo kuma mai kyau. Bayan shekara 1000 ana musulunci ba shi ba wannan abin, da shi da abin duk ba sa nan. To ai kaga wannan ba za mu taɓa yadda da wannan ba. Shi dama addinin da Allah ya taimake mu na kyan ne, na farkon ne mai kyau, ba na ƙarshen ba. So da haka na farkon ake kallo wajen auna na yanzu. Na farkon a nan ne khairul quruni qarni, thumma allazina yalunahum, thumma allazina. Zaka ma'aunin kyan addini shine a jingina shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a faɗi yadda manzo Allah ya ce a yi shi. Yanzu abin nan da ake ruwaya ce, wane ya ji ga wane, wane ya ji ga wane, kuma a ruwayan nan an tabbata waɗanda suka faɗa siƙati ne amintattu, kuma su Allah ya ce a karɓi maganarsu. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. In bayani ya tabbata cewa mutumin kirki ne, salihi ne, ya ce wastashidu shahidaini min rijalikum. Allah ce na yadda ku karɓi shaidar mutum biyu daga cikin mazajen ku. Wa ashidu zawaya adalin minkum. Allah ce idan ku shaidantar da masu adalci a cikin ku, in sun faɗa ku karɓa. To tunda Allah ya wanke adalai, to dole in adalai suka rawaito magana mu karɓa. In ba haka ba to ba wani abu da zai inganta. Har auren babanka da babanka adalai ne suka tabbatar, tunda baka duniya aka yi ɗaurin auren. Amma yanzu wani ya zo ya ce kai ba ɗan wannan matan ba ne, ba ɗan wannan dattijan ba ne, in ka kai shi kotu me za a ce ya kawo? Kai me za a ce ka kawo? Kaga an koma ga mutane kenan. In ciniki za ka yi, wanda zai tsaya ma duk mutane ne. In ɗaurin aure za a yi, in kasuwanci, duk abin duniyan nan mu ne a tsakaninmu muke yi. Sai dai akwai na kirki a cikinmu, akwai wanda ba na kirki ba. Sai Allah ya ce to na kirkin in sun faɗa ku yadda, kuma sun faɗa sai mu ki yadda, to wanne za mu ɗauka? Babu kenan. In na kirki ya faɗa ka ki ɗauka, to kuma na kirki wanda ba shi da kirki zai faɗa ka ɗauka? Don baka ɗauki duka biyun ba, to kaga za ka yi tafa ganniya. Kuma kai ma kana son ka faɗa a ɗauka, ta ƙaƙa kai za a ɗauki naka, kai baka ɗauki na wani ba. Saboda haka wannan abin a fili yake. Don haka kenan maganarsa in yana nufin abu malamai su karantar da mu abin da Annabi ya ce, to gaskiya ne. In kuma yana nufin abu malamai su karantar da mu nasu ba na manzo Allah ba, to wannan kuskure ne. Saboda haka da muka ce abu manzon Allah shi kadai, abin da muke nufi a koya maka yadda za ka bi manzon Allah shi kadai. Aikin malamai su kama hannunka su kai ka wajen manzon Allah, sun fita. Amma su kama hannunka su kudu da kai, ko su arewa da kai, ko su gabar da kai, ko su kaza da kai, wannan shine ba za mu yarda da shi ba. Akar makalla.